Gaskiya Alhaji, wannan ba adalci ba ne. Kuma in Hajiya ta fahimci cewa a ɗakin nan ka kwana, ba za ta ji daɗi ba. Ko ni aka ma haka ba zan ji daɗi ba.
Wai dan Allah Sakina, yaushe kika koyi irin wannan gaddama ne? Ko kin ji abin da muka yi da ita ne?
A'a, ban san da kuka yi da ita ba, kuma ba na so in sani. Amma gaskiya ka je kwana a ɗakin ka.
Sakina.
To wai Alhaji Usman, da tunda ake wannan abubuwan suke ta faruwa a gidanka, me yasa baka taɓa gaya min ba?
Alhaji, kamar yadda ka sani ne, halin Bushra ba wanda baka sani ba. Kai ka san tun a lokacin da na ɗauko aure na na biyin nan, ba irin kwanci faɗi tashin da baka taya maka kana raka ni ba. Da ƙarshe ma ta yi ƙoƙarin ta ga ta rusa min. Allah ya ba mu nasara muka shigo da Sakina. To yanzu kuma ai ka san ban haƙura ba. Ina ƙoƙari kana rarraka na gurare. To abin da baka sani ba, gida ɗaya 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 guda biyu da muka je muna ƙoƙarin ƙulla aure, yarinyar nan Bushir sai da ta san yadda ta yi ta je ta rusa mu wani ta zuba mun da mutunci na.
To ni ina ga kamar matsalar daga gurinka ne. Saboda ai Allah ya riga ya baka damar ka a hannunka. Gida kuma naka ne, kai ne kuma mai kwantarolin ɗin gidan, mai kula da shige da fice na gida. Kamar yadda Allah ya baka dama, ai kana da mace ɗaya ka ƙara ta biyu. To ya baka dama ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masana wa salasa wa ruba'a fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidata aw ma malakat aymanukum, sadaqallahu alazim.
Allahu akbar.
Saboda haka kai ne mutumin da zai daidaita tsakanin iyalinsa. In sun wargatse kai zaka sa su hanya, kuma ka san ita mace ita haƙarƙari ce, kullum a karkace ma take ita. Sai kana taro ta nan, kana taro ta nan, duk ilimin ta, duk wayanta da hankalinta, sai kana taro ta. Saboda haka haƙuri za ka yi sannan kuma.
Ban ita taka ba, amma kai ka san irin tafkar da muka ringa muna samun warwara matsala irin ta Bushara. Sai na je nan gidan na gama ƙulla mutunci na da mutunci na da ƙimata a idan mutanen yaran gidan da na je aure. Yarinya na ce ta je ta shiga tabbata sai ta lalata min auren nan.
A to ai ba tafi ƙarfin Allah ba. In ta shiga ta fita, kai ma sai ka shiga ka fito a wajen Allah, ka gaya Allah saƙonka. Kuma in Allah ya sai ka ga ya duba maka matsalar taka. Ai ta yi ana kuma haɗa da addu'a. Wannan shine, kuma ka riƙa haƙuri don ibada ce kake.
Na yi zaɓen shawarar kuma insha Allah da halin da nake ciki za ka ji insha Allah.
Ya kamata.
Na gode ƙwarai da gaske.
Ya kamata.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya haɗa tsakaninsu.
Amin.
Allah ya daidaita su.
Amin amin.
Altine? Aje hakarkarina ina hutawa shine ya zama wurin zamanki?
Hajiya, don Allah ki haƙuri, wallahi ba laifina ba ne.
Rufe min baki! Munafuka algunguma. Uban wa ma ya baki izinin zama tukunna?
Ni na bata izinin zama a matsayina na matar Alhaji, ko ban isa ba ne?
Iye, yarinya nan wuyanki ya isa yanka. Bari in gaya miki Sakina, a aife na aife ki. Ko babban yaro na wanda yake karatu a ƙasar waje ya girme ki nesa ba kusa ba. Ballantana ke ki kalle ni kina gaya min wannan magana. Kin san kuwa? Ni ba sa'ar ki bace.
Hajiya, ai kama da wani batawa ne. Ko jaririya nake yau, a matsayin amaryan Alhaji nake. Don haka ina da iko da izini in shigo da kowaye cikin gidan nan. Atine, tashi mu je ɗaki na mu zauna. In ga katuwar da za ta hana ki zama a ɗakin. Hajiya, ga ki ga falon, sai ki cinye.
Tabdija.
Dijan, lalle yarinyar nan ta cika mara kunya fitsararriya. Ko da yake Alhaji ya riga ya janyo min raini tsakanina da ita.
Kai.
Kai dai kana son wannan tashan, Alhaji.
Ai tana nishaɗantar da ni ne.
Alhaji, ya kamata yau ka je supermarket ka mana sayayya ni da Hajiya.
Kin ji mutum ne ba. To shikenan, ba ku da matsala. Dama yau Lahadi ce, ranar taku ce ba ta kowa ba ce. Duk abin da kuke so shi za a yi. Saboda haka sai ku tashi tsaf ku shirya mu tafi supermarket ɗin.
Gaskiya Alhaji, ni fa ban cika son yawan zirga-zirgar nan ba. Ita ne da ta ɗauko zancen su shopping za a je supermarket. Sai ta shirya ku tafi, ni ina nan daram a je a kawo tsaraba.
A'a, wallahi yau kasala nake ji. Ba na son zuwa ko nan da can, kuma ina jin shan fruits. Alhaji, da za ka je da ka kyauta.
Ki ɗauko maganar supermarket kuma ki ce ba za ki je ba? Kuma kina son shan kankana, kayan zaƙi-zaƙi.
Ai ko ina mai tabbatar muku ba inda zan je daga nan wajen. Ku ku aike ni wato in yi muku sayayya, ko ku jibge a gida. In kun ga na motsa daga nan sai da 'yan rakiya.
Alhaji, na ji kana buƙatar ɗan rakiya. Ko in je in zo in raka ka ne? Daga nan su ma in tafi musu da nasu siyayya da suke buƙata.
Ke kuma asuwa, Alhaji zai tafi unguwa har kina tunanin za ku tafi tare. Ana babbakar giwa? Wa zai ji ƙaurin zomo? Ki ji min yarinya? To, tun girma da arziki kafin fushina in dire miki a kanki. Ki tashi ki kama gabanki.
A'a, Hajiya ki barta su je. Kin ga sai su taho mana da fruits ɗinmu.
Shikenan. Tun da ke a tunakin fanshe su, sai ki tashi ki je ki shirya mu tafi.
Amma me yasa ka ce hakan?
Gani ne lokaci kankani a kin yi saurin amincewa da ni, shine abin yake bani mamaki.
To ai gani ni bai kamata a ce arziki na bi na ina guje masa ba. Shi yasa na tsaya in ci arziki ba arziki a mazauninsa.
Lallai haka ne. A wannan babu damuwa, kuma ni ma ta ɓangare na insha Allah na miki alƙawari zan samar miki da dukkanin farin cikin da kike buƙata. Da haka wannan ba wani abin damuwa da ki kwantar da hankalinki. Yanzu dai kawai a ina muka dosa wajen yi wa su Hajiya shopping ɗin nan?
Yanzu inda muka dosa, gurin da muka fara, gurin da muka saba zuwa yin shopping ɗin nan, nan ya kamata mu je, daga nan sai mu ce gida.
Haka yayi?
Eh.
Shikenan, ke ma nake cewa na ku.
To shikenan ƙawata. Duk yadda muka yi da mutumin naki, zan kira ki in faɗa miki, amma na ma san dole za ku shirya. To shikenan, na gode.
Wai har yanzu ba su dawo ba ne?
Ba su dawo ba. Kuma abin da ya fi bani ma tsoro, duka na kira wayoyin Alhaji a kashe. Atine, yau ke ne ka zauna akan kujera kai tsaye?
Sakina kenan. Me yasa kike mamaki? Na ga da ke kike da ita ta zauna akan kujera. Dan yanzu ta zauna, dama ta samu, baki ga yadda ta zo ta zauna kai tsaye ba, to wa take tsoro?
Da na ga amma ba haka take yi ba. Amma sai dai in akwai abin da ta taka, da har za ta shigo cikin mu ta zauna.
Daman ba ƙira me zai kawo gawayi? Ai kowa ma ya san ba a shiga da wadan ƙarya.
Sanda zuwa Alhaji. Ashe dai kana tafe. Ai mu nan mun zauna ne muna kallon ikon Allah. Baki ɗayan mu yanzu nan da ka gan mu kenan. Lafiya Alhaji, ka daɗe haka yau.
Ai ba mu zaci ma za mu dawo da wuri ba. Dan tayar motar mu ce ta yi faci. Ai mun ɗauka ma sai can dare sannan za mu dawo.
To masassaku, mai bakin magana, waye da ke? To bari in gaya miki, tashi ki je kicin, na ɗaura sanwa abincin dare, tunda ki zo ki je ki ƙarasa. Alhaji, Alhaji.
Jazu. Jaji kenan.
Ka san me Alhaji?
A'a.
Wallahi in ba don zuciyar musulunci ba. Da asuba da ba zan buɗe maka kowa ba.
To ai dai komai ya wuce. Tunda kin san mun yi sulhu a ko?
Haka ne.
Yawwa.
Ke. Ke. Me ya faru da ke kike kuka? Ni na ga yarinyar nan ranar da za ta daina kuka a gidan nan. Sai ka ce wadda aka yi wa gorin hawaye? Ke, uban waye baki wannan kuɗin? Gaya min.
Hajiya kenan. Kika sani ko albashinta ne?
Albashinta? Alhaji ai watan bai kare ba. Ke, tambayanki nake waye baki wannan kuɗin?
Kuɗin da muke tarawa ni da mahaifiyata kafin ta rasu. Shine na je na ɗauko wasu daga ciki yanzu.
To yanzu wannan kuɗin da kika ɗebo me zaki da su? Tambayanki nake me zaki da su?
Haba Hajiya. Wai me yasa ki har abada kin fiye bincike ne? Kin yi mata tambaya ta baki amsa. Ta su. Dan Allah ki wuce mu ce.
Yawwa.
Ni zan.
To Allah ya miki albarka yarinya.
Amin.
Eh.
Amin.
Allah ya miki albarka.
Amin ka.
Madalla.
Amin. Yawwa.
Eh.
Idan Allah ci gaba da mana dai addu'a dai.
Muna nan mune muku kullum mune muku addu'a wallahi.
Bari mu ga.
Kullum ina so ki miki inna anzalnahu. Wannan kuɗi ne ko me haka?
Waya ce.
Waya? To.
Alaikum.
Alaiki salamu.
A'a, Atine? Ke ce a gidan namu
Eh.
Wallahi.
Zo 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 ki tafi.
Dama.
Wallahi yanzu na tafi.
Har ma zan tafi ma.
Allah sarki wallahi kuwa.
Akwai wasu wannan.
Zo mu je, zo mu je ai Zo mu je.
A'a, kin ga Makota nake ni ban ma san kin zo ba wallahi.
Allah sarki. Wallahi kuwa kin dan tafi.
Akwai dai wani wannan a cikin ɗakin.
Zo mu tafi shikenan.
Akwai wani.
Ke kar ki dare wajen ɗora abinci. Jiki mu je. Ha? Allah miki albarka yarinya. Madalla.
Malam, wasu kaya ta ce, kaya ta kawo?
Sata aka yi musu ne.
Sata malam.
A'a, na ce miki yan gumawa ne suka turmushe ƙawarta suka ƙwace mata kaya.
Allah ya sauke.
Suka ƙwace mata suka yi mata fashi.
A'a. Waya kai ne?
Waya ce kasuwa ce nawa kika siya?
Kasuwa. To ni in siyi wannan yin yaya ni da ba sana'a nake ba. Amma na siye ta me zan da ita?
A to, mu masu aya wani makaji ya za su ga mana waya mu dinga magana da su. Muna Jamus ma sai mun kiran yara da waya.
Kwaɗayi mabuɗin wahala.
Ban gane kwaɗayi mabuɗin wahala ba.
To duk wanda ya ɗauki kwaɗayi ya ɗora a ransa ya ɗauki wahala. Babba ma kuwa.
Ke me yasa bakin ki baki masa baki isa masa sari ne?
Linzami?
Eh.
To ka je ka siyo ka ɗaura min mana linzamin.
To shikenan.
Ni dai ka san Allah bai yi ni da kwaɗayi ba, ba a halicce ni da kwaɗayi ba, kai dai da Allah ya ɗora Allah ya yaye ma wannan kwaɗayi. Yawwa.
Allah ya yi ma don kwaɗayi ba abin yi ba ne.
Ke! Ke! Tashi. Har kin samu dama da zaki dinga yin bacci da rana? Ki ɗaura mutum girki ki bashi?
Ya ina bacci na mita iya zaki zo ki tashe ni. Kin gajiya. Ko ya ƙone ko kai ya ƙone can ta matse miki.
Iye. Sakina? Eh, an ɗan ci karo ne. Na ga kwana biyu na gaba ɗaya kin canja.
Hajiya.
Na ga kawai dai yanayin ne gaba ɗaya ya canja.
Haka nan kika ce, yanayi ne kawai, amma ni ban da komai.
A dai faɗi gaskiya.
Ba ke da ba kenan.
Amarya.
Hello? Eh, ka jira ni ga nan zan fito. Aha. To, ni zan fita.
Ke kuma ina zaki? Waye baki izinin fita?
Izinin fita kuma? Ƙarƙashin wa nake?
To, yanzu Atine, ni kike wa rashin kunya? Ni kike gaya wannan magana? Kin san da wa kike kuwa? Ko kin fara shaye-shaye ne na 'ya'yan zamani?
Haba Atine, bai kamata kina gaya mata magana haka ba. Kin san dai a haifa ta haife ki. Gaskiya ki daina, bai kamata ba.
Ke ƙaramin alaki, takuri titi, cikon benci, ki bari war ta ganin ta isan ta yi magana.
Atine, har rashin kunyan naki ya kai haka? Ko zaki da ke ni ne?
Duka kuma? Ai ba duka, sai dai miki abin da ya fi duka.
To kashe ni zaki yi?
A'a, ba ki sa, sai dai in sa miki hawan jini. To, ni zan tafi, ko da wata ne.
Atine? Eh? Eh, wallahi ba ni da lafiya ne wallahi, ka shirban sai dai a kwantar sai dai a tayar. Eh, wallahi to shine a rubuta magunguna wajen na 90,000 ko da tara ne. Sannan aka ce kullum za a sami nama a soye shi, a samu zuma a zuba a ciki. Eh, shi zan dinga ci kullum. Eh, sannan shayi sai an samu madara kamar gwangwan huɗu, kowane kofi sai an zuba gwangwan huɗu in sha da safe. In sha da safe, in sha da daddare, in sha da rana kuma shi ma sai sau uku. Kowane gwangwan uku uku za a dinga zuba a ciki. Eh to ki aiko kuɗin fa da wuri, kar ki je in sa mutu a banza a wofi.
Wallahi malam ka ji kunya.
Saboda abin da nake a gaban ki ne a gaban ka ji muguwa.
Wallahi ka ji kunya. Eh, duk abin da zaka ce ka ce ka ji kunya. A ce yar cikin kamala?
Eh.
Ina ga dai wannan yarinya tun da ta kawo ma wannan waya shikenan ka samu hanyar cuta iri-iri. Kai ne bakin wannan. Ni kifi a bakin ruwa na girma, a bakin ruwa nake na ci kifi ya ishe ni na ma bayar da shi, me zan da kifi? Ni ce.
Eh.
Ya gida mai kilago.
Eh.
To na gode malam.
Kin ga?
Gaskiya ne kuma ba zan fasa faɗa ma ba.
Atine, lafiya kike ta kwara amai haka? Me yake damunki? Ki gaya min mana me yake damunki? Yanzu abin da zaki mana kenan, ki je ki kwaso ciki a gidan nan? So kike ki tauna mana asiri?
Yanzu ku ba dama mutum ya amai, mutum ba zai zazzaɓi ba kenan? Sai ku ce wani ciki? Ni ba wani ciki da yake damuna, kawai zazzaɓi ne.
Wane zazzaɓi ko amai? Gashi nan idan ki ya nuna kuru-kuru, gashi nan ciki ne da ke? Sakina! Sakina! Kina ina ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya Hajiya, wannan kira haka?
Ina ku lafiya? Ga wannan yarinya ta je ta kwaso?
Me ta kwaso?
Ciki!
A ina? A nan gida? To wallahi ba dai a nan gidan ba, sai ta koma can ƙauyen su ta haihu. Dan wallahi ba za ki jawo mana abin kunya ba.
So take ta sauna mana asiri a garin nan.
Ba zai yi ba. Hajiya, ki daina damuwa akan wannan abu. Kuma ba zuba ido za mu tsaya muna kallon abin da ke faruwa ba. Mafita za mu nemo ma kanmu. Mafitar ku shi ne, a tana dawowa za mu tattara kayanta da can ƙauyensu, ba za ta zauna mana a nan gidan ba.
Sakina, bari mu gani yanzu tukunna. Mu ga abin da aka ƙulla. Na san dai duk abin da ya faru kuma Alhaji ba zai goyi da bayan mu ba.
To haka ne, bari mu jira dawowarsu. Ke, sai ka ce gidanki, za ki shigo mana kanki tsaye ba sallama?
Ina ji a gaban ku na fita, kuma asibiti na je. Da na je asibiti likita ce ina da juna biyu.
Da gaske ciki ne da ke kuma kike faɗa kanki tsaye?
Ya ba zan faɗa ba, shi ciki ya yi ɗan jima ne, ko ban faɗa ba zai fito, to ko yake yi.
Yanzu Alhaji ya ji wannan mummunan labarin, amma ya bar ki ka shigo gidan nan Atine?
A, to ya ba zai ji ba shi da cikinsa.
Ke a tuni, idan ki ƙara danganta cikin nan da mijinmu, wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi.
Ai ko dole in danganta shi da mijinku, domin kuwa cikinsa ne. Ragwayen banza. Kawai abin da kuka iya dai ku ci ku kwanta, babu haihuwa. Na fuskanci dai kuna ma cikin na hassada ne.
Allah ya isa tsakanin da Atine. Domin kin zame mana alaƙaƙai, wallahi sai kin bar gidan nan yau da izinin Allah. Na yi nadaman ɗaukar matsayi.
Ai da dama ma sai na shigo cikin gidan nan a matsayin kishiyar ku.
Hajiya, wai me muke jira da ita ne?
Duk zan iya da ku gaba ɗayan ku. Ku taso mana.
Rabu da ita. Ƙyale ta. Ba za mu iya da ita ba.
Na riga da na zama miki ciwon ido, sai dai fa haƙuri.
Daman Alhaji akan wannan maganan ka sa muka fito waje? To me kake nufi? Kana nufin ka ce mana cewa maganar da Atine ta faɗa gaskiya ne kenan?
Tabbas abin da sun ta gaya muku gaskiya ne. Amma abin da ke so ku sani, wannan faruwar al'amari ba yi na ba ne. Ƙaddara ce da ruɗar shaiɗan. Amma ku idan an ce ku shaide ni akan wannan ɗabi'ar halina ne, za ku ce a'a. Don haka ku ɗauke shi a matsayin ƙaddara.
Tabɗi jam, wallahi Alhaji ka ma cuce mu kuma ka raina mana wayo, to wallahi ba zan yadda ba.
Daman ba za ki yadda ba, ko kuma in ce ba za mu yadda ba.